Auren Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira da lauje cikin naɗi, Abu Salma ya yi kace-kace da wasu malamai. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren Kannywood ɗin nan, wato baban nan, ya fito yana cewa a gaskiya fa auren da Dauda Kahutu Rarara ya yi daidai. Sannan ya kawo wasu buƙatu ko kuma dai wasu abu da ya faɗa akan Dauda Kahutu Rarara, inda ya ce a gaskiya wasu mutanen suna kallon Dauda Kahutu Rarara mai arziki, to fa shi a wajensa ba mai arziki ba ne ba, domin kuwa abin da Dauda Kahutu Rarara ba zai taɓa manta, domin kuwa ya zalunce sa. Sannan ya ƙara da cewa Dauda Kahutu Rarara yana zuwa yana yaudaran talakawa, yana musu waƙa domin kuwa su yadda su zaɓi wa'anda suka fito takara. To gaskiya fa Dauda Kahutu Rarara abin nasa ya fara isassa, cewar baban nan. Sannan muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Kano Sele, inda shi ma ya fito tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce fa a gaskiya Dauda Kahutu Rarara ya yi abun bajinta, domin kuwa dama a ƙa'ida shi ne ya kamata ya aure ta. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Magana ƙwaya uku zan yi a gurguje da Allah. Magana ta ta farko, ina taya su murna ƙwarai da gaske. Sa'an nan kuma Rarara ya yi abu na bajinta wanda za a yabe shi. Ba don komai ba, akasari mutane idan suna soyayya da mace, har abin soyayyar har ta kai shekara da shekaru, wanda ana tunanin wannan macen har ta fara girma, ta fara wuce stage matakin yin aure, to sai ku ga mazajen suna gudun su, suna ganin already tunda komai ma ya riga da ya faru, an yi kaza, an yi kaza, an yi bakware more more, ba abin da ba a sani ba, ba za a aure wayannan 'yan matan ba. Ba daidai ba ne. Wallahi Rarara kayi ƙoƙari, kayi namijin ƙoƙari, ka burge ni. Ɗaya kenan. Magana ta ta biyu, a jama'a, kun ga dai duk lokacin da na yi magana akan Rarara, wallahi na rantse da Allah, duk abin da nake faɗa babu sharri, babu ƙazafi, babu ƙage a ciki. Wallahi duk abin da nake faɗa gaskiya ne. Shi Rarara ya sani, akwai wasu mutane ɗaiɗaiku sun san abin da yake faruwa. Ni yanzu duk abin da Rarara ya mallaka a duniya, na duniya, na arziki, wanda ku kuke ganin mutum ne mai arziki, ni a gurina wallahi ba mai arziki bane, matsiyaci ne. Dalili na anan shine, duk arzikin mutum, in dai har kai ya cuce ka, to kai wani arziki yake da shi a gurinka? Wallahi ba kowaye shi, ko ya kai matakin Dangote, in dai har ya zalunce ka, ya cuce ka, to kai kuma ta ya zai zama mai arziki a gurinka? Matsiyaci ne shi. To wannan shine, ni Rarara ya cuce ni, ya zalunce ni, kowa ya sani, kuma kowa ya san abin da ya faru tsakanina da shi wasu mutanen. Kuma idan kuna tunanin bidiyoyi da nake fitowa nake yi a kansa ba gaskiya bane, sharri nake mar ko kuma hasada ce ko namu, ni yanzu da ni da shi ya kai ƙara ta kotu mana. Sai ya kai ƙara na kotu sannan za ku tabbatar da abin da nake faɗa ina da point. Wallahi, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Rarara ya zalunce ni, ya cuce ni. Yawwa, ina so ma ku tura bidiyon nan ya je, ko da yake zai magani dole ma ba yana social media ba. So da wannan nake cewa ni tsakanina da shi, ni nake sama da shi wallahi. Kuma na tabbata Rarara ko a shekaru ba zai girme ni ba wallahi. To da wannan nake na ajiye wannan shafin. Akwai abin da nake so na faɗa wanda mutane da Allah mu yi wa kanmu adalci. Yanzu wannan bawan Allah ai mawaƙi ne, kuma mawaƙi na siyasa, kuma kowa ya riga da ya san irin gudunmawar da talakawa suke bashi idan ya fito da waƙa. Ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji talakawa suka amshi waƙoƙin bawan Allah nan har ya zo ya zama mutum. To amma daga ƙarshe menene tsakanin shi da talakawa? Wani saƙo abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, wani saƙo yake zuwa ya isar a waƙoƙin da yake yi, ya faɗa wa cewa wa'annan 'yan siyasan da suke mulkanmu don su gane cewa ga halin da talakawa suke ciki? Tsakani da Allah fa mu yi wa kanmu adalci. Kun gane abin da nake nufi? Tunda yanzu idan Tinubu yayi abu mai kyau, ai yana fitowa ya faɗa. To idan Tinubun halin da talakawa suke ciki yanzu na rashin tsaro, na yunwa, na kaza, na kaza, ya taɓa fitowa ya yi waƙa ya ce shugabannin Najeriya ku ji tsoron Allah, talakawa akwai insecurity, masu garkuwa da mutane suna addaban mutane a ɓangaren Katsina, Kebbi, Zamfara, Sokoto da sauransu. Ɓangaren North East, Borno, Yobe, Adamawa, Bauchi, waye, su ma suna fama da Boko Haram. Sa'annan kuma ƙasar a dagule take yanzu, yunwa ta ci mutane, yunwa, ana cikin wani hali. Muna kira ga gwamnati, tsakani da Allah, mutumin nan yana yin waƙa irin haka? Kun gane ai? To ba a banza ba, duk abin da kuka ga talakawa sun juya mutum baya, wallahi ba a banza ba. Kuma wallahi sai ma Allah ya kai mu 2027 za ku gane cewa bawan Allah nan talakawa ba sa tare da shi, wallahi.
Kahutu Rarara da Aishatul Humaira. So wannan raɗe-raɗin da ake ta yi a social media tun jiya har yau, gaskiyar magana akan wannan auren da shine yau Juma'a za a ɗaura wannan aure na shugaban ƙasar mawaƙa, wato Dauda Kahutu Rarara, da kuma Hajiya Aishatul Humaira a garin Maiduguri. To alhamdulillahi, wannan bidiyon na yi shi ne musamman saboda masu kira na a waya tun jiya da waɗanda suke ta zuwa a comment ɗin videos na suna tambaya ta menene gaskiyar lamari. To wannan aure, in Allah ya so ya yadda, za a yi shi yau Juma'a. Wannan aure na Aishatul Humaira da shugaban ƙasar mawaƙa za a yi shi yau Juma'a a garin Maiduguri. Muna fatar Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da kuma zuriya ɗayi ba. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi a cikin wannan, me ake cewa, wannan aure nasu. Muna fatar Allah ya ba su zaman lafiya. Daga Abbani Rara, wato wakili na musamman zuwa ga shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Na gode.
Ango Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki huɗubar mu ta ƙungiyar kare mutuncin soyayya. Dauda Kahutu Rarara ya ji ya zaɓo luɓeɓiya kuma kyakkyawa kuma mai kuɗi a cikin Kannywood, wato Aisha Humaira. Ya ɗauki huɗubar mu. Shine mutane nake gamka ko da yaushe a kullum, kar ku sake ku ɗauki macen da ba ta da kuɗi a rayuwa. Kar ku sake ku auri macen da ba za ta iya muku buƙatar naira miliyan 1, miliyan 2 ba. Kar ka sake ka auri mace a rayuwarka wanda za ta iya ma ta kai ka irin wajen shaƙatawa ba, ko kuma ta ma ɗinki, ko kuma ta sama sutura ba, ko kuma ta sama mota ko mashin ko kuma wani abu na rayuwa ba. Kar ka sake ka auri macen da ba ta taimaka ma a rayuwa ba. Shi ne Dauda Kahutu Rarara ya samo Aisha Humaira da kuɗinta. Kun ga Aisha Humaira dai, kun san dai akwai dukiya kuma akwai kadara, kuma Aisha Humaira mai kuɗi ce. To kun ga Dauda Kahutu Rarara ya yi hankali, shi ma ya sami kuɗi. To ƙungiyar mu ta kare mutuncin soyayya ba ta yadda ba ka je ka auri macen da ba ta da kuɗi ba. Yawwa, ko da shi mutane muna waya muku da kai domin ku samu zaman lafiya wanda kwanciyar hankali. Mace mai kuɗi duniya ce. Ƙungiyar kare mutunci ta soyayya ita ma duniya ce. Mu baza capacity a wajen mata, mu shine aikin mu kuma shine ikon mu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abu Salma ya yi kace-kace da wasu malamai bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, inda da fari dai Abu Salma ya fara kafe wasu malamai, inda suka fito suke cewa fa a yanzu a hadisi babu inda aka ce ga yadda za a dinga yin sallah ko kuma raka'a nawa za a dinga. Akan wannan ne dai Abu Salma ya fito yake magana a kai, inda ya ce shi fa gaskiya ce dole a faɗe ta, sannan ya ƙara da cewa a je a duba a cikin Alƙur'ani a ina aka ce a dinga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka ba wai dole sai an yi umarni da abu ba sannan za a dinga abin da ya kamata a yi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya zo da abu, to dole da shi za a yi amfani. Masu sauraron mu, ba san da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Duk hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah. Ba wani hadisi da ya taba ce maka yi sallah a zahar raka'a huɗu, yi sallar la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba raka'a biyu. Babu wannan hadisin kwata-kwata.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyo zan yi ne domin na amfanar da al'ummata, na sauke nauyin da Allah ya ɗora mun, na kuma taimaka wajen tsamo waɗanda suke da rabon fitowa daga cikin rami. Bidiyon ba mai tsayi ba ne, tambaya ce kawai za mu jefa wa kanmu, mu biya wa kanmu amsa da kanmu, sai mu gane masu halakar da mu da sunan malinta. Magana ce da Masussuka ike yawan maimaita ta a gurare da yawa, ko an kyaye a waya ya ce ina aka ba da umarnin a yi sallah raka'a huɗu a hadisi, ko uku ko biyu a asuba ko uku a magariba, ina umarni? Duk yanda za ka yi ƙoƙari ka kawo mar hadisan da suke nuna a aikace.
Annabin an ga yayi huɗu ko sahabbai an ga sun yi huɗu, zai ce ba an gani ba, umarni ike so a nuna mar miraran fi'ili amri wanda ike ɗauri sukuni a ƙarshen kalma. Fi'ili kamar da muka sani, akwai fi'ili mudari'i, akwai madi, akwai amri. To shi amri ike so a nuna mar, fi'ili amri wanda aka ba da umarnin a yi sallah raka'a kaza. Ko kiransa aka yi a waya, san da yawa mutane suna jin wannan cewa a baya amsa, kuma iya baza riga iya takama an kasa bayi wannan amsar. Duk yanda zaka kawo mana hadisan da suke nuna haka, zai ce a'a, shi umarni bai ce. To yan uwa, bari mu amsa ma wannan tambayar ta yanda mai rabon ya fita daga halaka zai kwana yau iya tunanin lalle akwai ayar tambaya masussuka zai halakar da shi har mabiyan na ya game rabo. Amma yan uwa, ba sai lallai an zo da kalma fi'ili amri ya ba da umarnin yin abu a addini sannan yake zama hujja a yi ba. Idan ba haka ba, abin da za ku kwana kuna tambaya shine ku je ku tambayi masussuka, tunda ya haddace Qur'ani kuma shi gwani ne, iya fidda harji, iya tilawa, ya kawo mana aya da ta zo da fi'ili amri, umarni cewa a so annabi a Qur'ani izu 60. Mu ba mu da hadisi mai fi'ili amri da izo da sukuni a ƙarshen kalma, umarni amri na nahawu da masussuka yake nufi, ba mu da shi wanda ya ce a yi raka'a huɗu. Saboda haka yana nufin raka'a huɗu ta zama kuskure, kirkirar kanmu muka yi, ba a samu ba ko? To soyayyar annabi da muka wajabta wa kanmu, tunda da Qur'ani zalla za a aiki banda hadisi. Ai a hadisi ne muka ga cewa ku so annabi, ku so ahalin gidansa, ku so annabi fiye da kanku da 'ya'yanku da kaza da kaza ko? To a Qur'ani, daman Qur'ani zalla ake magana, ina aka ce a so annabi? Ya kamata ko a masu buga waya ko a ɗaliban masussuka wanda suke tare ko suke da lambar shi, su kira shi su tambaye shi cewa malam, dan mu fita daga shakka, akwai wani yaro ƙarami ba da ilimi, Abu Salma, da ya faɗi wata magana ta ɗan sa mana shakka. Da Allah a Ƙur'ani taimaka mana, ina aya da ta zo da fi'ili amri cewa a so annabi? Duk wata dabarar zance da zai muku da sulkulle, duk wata baza riga da zai yi dariya ya maka dabarar zance, in ya gama tsalle-tsallensa dawo da shi, in ya nutsu sai da shi, malam, ayar da ta ce a so annabi da umarni nake so ka bani. Duk Qur'ani ba zai kawo ma ita ba. Amma na san Qur'ani cike yake da ayoyi da suke horar da kai wani abu da yake nuna lalle akwai buƙatar dole ɗan adam ya so annabi saboda ya ci arzikinsa. Irin ayoyin da za ga Allah iya cewa wanda ibi annabi kamar ni ya bi. Kaga duk wanda aka gaya ma in ka bi shi kaman ka bi ni, ai kaga kaman ana nuna ma ka so shi, amma dai ba a gaya ma so shi ba, sai dai kai in kana da hankali ka fahimta. Duk inda zaka kewaya a cikin Qur'ani, sai dai ka ga wata aya da take nuna matsayin annabi, ya kamata ka so shi da hankalinka. Amma wacce umarni ta baka, kamar yadda aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, ittaqullah, fi'ili amr ga nan da wawul jama'a, ku ji tsoron Allah. Kaga umarni aka baka, ya ayyuhal ladina amanu aqimus sala. Ko duk inda za ga wa atuz zaka, duk umarni ne wannan. Wa atimmul hajja wal umra, ku cika aikin hajji da umara, duk umarni ne. Amma san annabi, ku so annabi, ina bin bashi duk duniya a cikin Alkur'ani kawon aya ɗaya da ta ba da umarni mai raran ta ce a so annabi, babu. Amma yau sai mu ce san annabi soki buruzu ne, tunda babu umarni a Qur'ani musussuka. Tunda mu an ce babu hadisin da ya ba da umarni, tsantsan umarni na hau cewa a yi raka'a kaza, babu. Don haka ya zama sallah sa kai ne, ba addini ba ce. To yan san annabi ma babu aya da ta ba da umarni miraran umarni na hau, shi ma ya zama sa kai, soki buruzu, ba buƙatar sa musussuka. Wannan ni ba sai kai ba wasu maganganu da zan yi masu zafi, ba na son in fusata ma mabiyansa. So nake yi in taimake su, in tsamo su daga ramin da idan kana bin Qur'aniyun domin tsira da halaka, ba dan kai jayayya da yin izala, ba dan ka ci mutuncin wani ba, so kake ka gudu a tsira, Allah ka nufata, baka kuma jin nauyin in gaskiya ta bayyana gare ka, ka baro batan da kake kai, Allah kake wa ibada.
To ba zage-zage bane yanzu. Samo mana wannan amsar. Babu ayar da ta bada umarnin a so Annabi, kamar yadda babu hadisi ɗaya da ibada umarnin ai azhar raka'a huɗu da musu yake bari. Shine me wannan kawai shi zai zo muku da shi. Kaga li ya halaka man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa auren Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira da Lauje cikin naɗi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato baban nan, inda ya fito yake yi wa Dauda Kahutu Rarara Allah ya sanya alkhairi, sannan ya ce fa shi fa akwai abu kamata ya faɗa wa mutane, domin kuwa Dauda Kahutu Rarara fa wasu suna ɗaukansa mai kuɗi, to fa shi baban nan ya ɗauke shi a matsayin talaka ne, domin kuwa duk wanda ya riga da ya zalunce ka, to fa kanka ba za ka taɓa ɗaukansa mai kuɗi ba, sai dai ka ɗauke shi a matsayin talaka. Sannan ƙara da cewa a yanzu Dauda Kahutu Rarara yana da damar da zai iya kai shi kotu, amma kuma idan ya kai shi kotu yana da point ɗin da zai bayar har ta kai ta kawo ma ba sai an je an ɗaure shi ko kuma an masa wani abu ba. Sannan ƙara da cewa Dauda Kahutu Rarara yana zuwa yana yaudaran mutane ko kuma dai yana musu waƙa dan a zaɓi wani shugaban, to gaskiya da Dauda Kahutu Rarara yake yi ya fara wuce gona da iri, cewar baban nan. Sannan muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Kano Sele, inda shi ma ya fito tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce yana taya Rarara da kuma amaryarsa, wato Aisha Humaira, Allah ya sanya alkhairi. Na ƙara da cewa a gaskiya fa yanzu fa Rarara ya riga da ya ɗauki shawarar su. Sannan kun ji cewa Abu Salma ya yi kace-kace da wasu malamai bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, inda ya fito yake yin magana akan wasu malamai da suka ce ai a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda aka bayyana raka'o'in sallah. To akan haka ne dai Abu Salma ya fito yake magana akai, inda ya ce to ai ko a Qur'ani ma ba a riga da an ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Akan wannan ne dai Abu Salma ya fito yake warwarewa wa'annan malamai. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.